Nijar da ma wasu ƙasashen Sahel, sojoji sun ƙwace mulki daga hannun zaɓaɓɓun gwamnatocin dimokuraɗiyya. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana yadda 'yan Nijar ke kallon yanayin demokuraɗiyyar Najeriya da kuma rawar da take takawa a ƙasashen yammacin Afirka.
Bikin ranar demokaradiyyar tarayyar Najeriya na shekarar bana ya zo ne a daidai lokacin da Najeriya ta share shekaru 25 a jere tana gudanar da mulkin demokaradiyya ba tare da sojoji sun yi kutse a harkokin mulki ba. A kuma daidai lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatocin demokaradiyya a waɗansu ƙasashe makwabtanta na Sahel da suka haɗa da Nijar da ke zama babbar makwabciyarta. Alhali shekaru da dama kenan da Najeriya ke yin tasiri wajen bayar da kariya ga gwamnatocin demokaradiyya a Afirka ta Yamma. Kuma Malam Abdul Nasir na Hantsi, shugaban ƙungiyar Ecole Democratique da ke fafutukar kare demokradiyya a Nijar, ya bayyana demokradiyyar Najeriya a matsayin wata abar alfahari a Afirka.
Nigeria kowane parti politik daga adawa zuwa masu iko, kowa yana iya ci iko, kuma ba tabbata ne ba dan kana da iko ka ci iko, za ka iya ka rasa iko. Kuma cikin wagataya da ake ta salon ikon sozawa a cikin Afirka, Nigeria ba su taɓa nuna cewa sun aminta da wannan tsarin sojawa ba. Saboda ƙasa ce da sun tabbatar da cewa ikon demokrasiya ya hiye musu wannan iko ne. Inda talaka zai nemi ya ba da iko kuma ya ƙwace iko a lokacin da ya ga dama ba tare da an yi amfani da barazana ko kuma da kayan yaƙi.
Wata rawar da Najeriya ke takawa a tsarin tafiyar da mulkin demokuraɗiyya a nafiyar Afirka ta Yamma shine irin yadda ta zama tamkar jandarmar kare wannan salon mulki a yankin, a cewar Malam Gusman Abdurrahman, wani ɗan siyasa a ƙasar ta Nijar.
Yanzu Najeriya sai a ce kamar demokradiyya karɓaɓɓiya ce, kuma da haka Najeriya tana da hurumi ta yi magana bisa demokradiyya, tana da hurumin ta ba da shawara ko ta yi kashedi ga wasu ƙasashe wanda suke ƙawance da ita a cikin musamman ma rukunin yawo saboda a kiyaye da demokradiyya. Babu wani soja wanda zai yi ma demokradiyya tarzoma zai kutar da wani ayan bai bisa ga demokradiyya don saboda al'umma ƙasa sun karɓi demokradiyya kuma suka kare ta da kansu.
Duk da rawar da Najeriya ke takawa wajen ganin tafarkin demokradiyya ya girku a ƙasashen Afirka ta Yamma, Malam Yahouza Sadissou na Madobi, wani ɗan siyasa kana tsohon minista a ƙasar Nijar, na ganin ita kanta demokradiyyar Najeriya na buƙatar gyara.
Amma demokradiyya ba zaɓe ba ne kaɗai da kuma 'yancin faɗa albarkacin baki. Ana buƙatar tsarin mulkin demokradiyya ya tabbatar da ci gaban ƙasa da kyautata rayuwar al'umma. Amma a wannan ɓangare kash zaka ganin al'umma suna cikin matsanancin hali ba don komai ba saboda su wanda aka zaɓa don jagorancin ƙasa suna handama ta kuɗaɗen jama'a. Sai gani mutum ɗaya ya tara kuɗi wanda kamar san me za da su ba. In aka zo zaɓe akasari za ka ganin jama'a ana sayin mutuncin su, ana sayin kimar su da yan kuɗaɗe, sai a zo a baka, ka zo a juya maka tunani, a juya maka kwalwa, ka zaɓo ɗan takara wanda bai kamata ka zaɓa ba. Haka zalika siyasa irin ta ubangida da bara ta yi katutu a Najeriya.
Sai dai za a iya cewa Najeriya na buƙatar sake salon ta a kokowar kare dimokuraɗiyya a yankin Afirka ta Yamma. Ta la'akari da yadda yunkurin da ta yi na maido sojojin da suka yi juyin mulki a makwabciyarta ta Nijar akan turba dimokuraɗiyya ya ci tura, tare ma da haddasa zaman doya da manja a tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu waɗanda aka jima ana yi wa kallon Hassan da Husaini. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, ƙarshen rahoton namu na musamman kenan, kuma rahotannin suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To madalla. A yau Laraba ne ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana rahotonta na shekara-shekara wadda ta ce adadin waɗanda ake yanke hukuncin kisa a duniya a shekara ta 2023 ya zarta na shekara ta 2022, kuma ƙasashen Iran da China da Saudiya na kan gaba wajen aiwatar da hukuncin kisan. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
A rahoton nata na shekara, Amnesty International ta ce an kashe akalla mutane 1,153 a shekarar bara ta hanyar hille kai ko ratayewa ko harbi ko kuma sanya guba. An samu ƙarin kishi 31 cikin 100 na mutanen da aka kashe.
Idan aka kwatanta da na shekarar bara waccan ta 2022, inda aka samu mutane 883, adadin da marabin da aka yi ga mizanansa tun a shekara ta 2015 na kisan mutane 1,634. Ƙasashen da ke kan gaba wajen aiwatar da hukuncin kisan su ne China da Iran da Saudiya. Daga cikin ƙasashe 16 da suka aiwatar da hukuncin kisa, Iran ta ɗauki kusan kashi 3 cikin 4, inda akalla mutane 853 aka kashe, yayin da Saudiya ke da kashi 15 cikin 100. Mutane kuma 172 ne aka hillewa kai a ƙasar ta Saudiya. Somaliya na da akalla mutane 38, sai Amurka da mutum 16. Adadin sabbin hukuncin kisan da aka zartas a duniya a shekara ta 2023 ya ƙaru da kashi 20 cikin 100 idan aka yi misali da shekarar da ta gabata zuwa 2,428 a cikin ƙasashe 52. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi imanin cewar har yanzu ana aiwatar da kisan akan mafi yawan mutane a China saboda irin tsarin mulkin da suke da shi wanda komai a asarce ake yin sa. Haka ma batun ya shafi ƙasashe kamar su Koriya ta Arewa da Vietnam. Max Maizawa, ƙwararre na ƙungiyar kare hakkin bil'adama a kan sha'anin hukuncin kisa, ya ce galibi akan yanke wa mutane hukuncin kisan ne a waɗannan ƙasashe saboda safara ta miyagun ƙwayoyi.
Und zum anderen eben auch, dass die Hinrichtungen
Hukuncin kisa da ake yi a wasu ƙasashe ya kusan ɗaukar matakai kamar na zubar da jini. Misali wanda aka ambata a Iran, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International da ya rajistar hukuncin kisa akalla na mutane 246 a shekara ta 2020, amma a sabon rahoton na ƙungiyar an kashe mutane 853 a ƙasar ta Iran.
Zahlen, die beinahe exponentiell durch die Decke
To sai dai duk da haka ƙasashe da dama na duniya sun yi watsi da hukuncin kisan a baya-bayan nan. Babbar magatakarda ta Amnesty International reshen Jamus, Julia Ducro, ta ce ƙasashe da yawa sun yi watsi da hukuncin kisan. Ta ce an daina yin kisan a Belarus da Japan da Myanmar da Sudan ta Kudu. Ya zuwa yanzu ƙasashe 144 suka soke hukuncin kisan a duniya. A cikin hukuncin kisan sama da kashi 60 cikin 100 ana aiwatar da su ne bisa laifukan da bai kamata ba ta hanyar hukuncin kisa a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, musamman laifukan muggan ƙwayoyi. Aƙalla an zartar da hukuncin kisa na mutane 246 a Iran a cikin shekara ta 2020, a cewar Max, sannan ya ƙara da cewar
Öffentliche Hinrichtungen sind seit eh und je
A kodayaushe ana kallon hukuncin kisa a fili a matsayin wata hanya ta danniya ta siyasa da kuma daƙile al'umma. Saɓanin haka muna da hukunce-hukuncen kisa da yawa a kan laifukan da ba a bayyana ba a Iran da Saudiya. A shekarar da ta gabata a Singapore, an yi yunƙurin magance matsalar shan miyagun ƙwayoyi ta hanyar yin amfani da hukuncin kisa.
War da auch im letzten Jahr Thema Singapur, in dem
To madalla, gaida Abdulrahman Hassan. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na yin zama kan makomar yankin Rafa da Isra'ila ke ruwan rokoki da makamai masu linzami. Al'ummar yankin har ma da waɗanda ke sansanonin 'yan gudun hijira ba su tsira ba daga hare-haren dakarun Isra'ila. Wakilinmu na ƙasashen Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da rahoto daga birnin Alkahirar Masar.
Yadda dakarun sojin Isra'ila suka kwana a daren jiya suna da gudan wuta kan tsakiyar yankin na Rafa kenan, lamarin da ya jawo tserewar dubban mutanen da suke fakewa a yankin a matsayin sa na tudun na tsira. Ya ce lugudan wutar da aka ta yi a sansaninmu da sanyin asuban nan ne ya sanya mu farkawa a firgice, kowa ya ranta ta kare yana neman tsira da ransa. Mu da muka tsere da ranmu ne ma muka taki sa'a. Ita ma wannan tsohuwar ga abin da take cewa. Ta ce gani ina ta gararan ba kan titina, ban san inda zan je ba. Sau huɗu kenan ina ƙaura daga nan zuwa can don neman tudun na tsira. Likitoci a yankin na Rafa dai sun tabbatar da cewa al'amuran jinya sun gama durƙushewa a yankin.
Bayan wasu munanan hare-hare da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai kan asibitin Alkuwaiti da ya rage yake aiki a da a yankin. Lamarin da ya jawo mutuwar ilahirin waɗanda ake jinyar su a ɗakin 'yan rai kwakwai mutu kwakwai. Kwanaki 9 kenan dai da dakatar da shigar da kayayyakin agaji zuwa yankin na Rafah. Holger Lok na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International na ɗaya daga cikin masu wannan caccakar.
The continuing annihilation of the Palestinian people.
Ya ce sakamakon ci gaba da ɗaukar matakan share Falasɗinawa daga doron ƙasa da Isra'ila ke yi, tana ci gaba da yin amfani da makamin yunwa don ganin bayansu. Babu kuma wani tudun na tsiran da ta rage musu a illahirin yankin Gaza.
To preserve the rights of the Palestinian people.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da shan tofin alatsina daga ƙasashen duniya sakamakon farmakin da ta kai a daren Lahadi kan sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin na Rafa, yanda ta halaka fiye da mutane 45, waɗanda 31 daga cikinsu yara ƙanana ne. A kuma daidai lokacin da Firaminista na Isra'ila Netanyahu ke sake shan alwashi na ci gaba da yaƙi ba ƙaƙƙautawa. A hannu guda, ƙasar Algeria a karo na uku ta sake gabatar da wani ƙudurin doka a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman tilastawa Isra'ila dakatar da yaƙi a Gaza nan take. Ƙudurin da wakilin Faransa a kwamitin yake cewa in ba yau ba ya kamata a amince da shi a kuma zartar da shi, a yayin da shi kuwa wakilin China ke fatan a wannan karan Amurka ba za ta yi kafar ungulu ta hau kujerar naƙi kan zartar da wannan sabon ƙudurin ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla, da wannan rahoto muka kawo ƙarshen jerin rahoton na daidai wannan lokaci. Kar dai ku shafa, kuna tare da mu ne a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya da Nijar da Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai jerin shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da shirin mata da ƙananan yara.
DW Abu Namu.
Shirin Abu Namu na wannan lokacin zai yi nazari ne akan magungunan mata ko kuma kayan ɗa'a da mata a yanzu kan yi rububin amfani da su ba tare da sanin mahaɗi ko ingancinsu ba, musamman ma ɗan matsi da matan kan yi amfani da shi domin burge mazajensu a wurin kwanciya. Sunana Fauziya Dauda, nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin na wannan makon. To madalla, kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin, za mu yi duba ne akan kayan ɗa'a da mata ke sha domin gyara mu'amalarsu ta aure. Wasu dai na ganin fa'idar waɗannan magunguna, musamman ma masu kasuwancinsa, yayin da wasu, ciki har da masana kiwon lafiya, ke ganin akasin haka, ta la'akari da rashin sanin kayan da aka yi amfani da su wajen harhaɗa magungunan. Matan dai kan yi rububin shan waɗannan magungunan ne da suka ce ana haɗa su daga saiwowi da ganyayyaki da ma sassaƙe da suka ce an same su daga tushe. A wasu ƙabilun ma waɗannan magungunan akan baiwa mata ne tun suna ƙananan yara domin ya bi jikinsu, yayin da wasu kuma sai sun kusa aure. Kana wasu a gidajen auren nasu suke saya domin su sha ko shafawa ko su saka a cikin jikinsu. Da fara dai bari mu ji yadda mata suka karɓi waɗannan magunguna ko kuma na ce kayan ɗa'a.
Ni ba na amfani da magungunan mata. Ko a asibiti likitoci suna yi mana bayani akan mu guji amfani da shi, sabida yana haifar mana da cututtuka a matucinmu da kuma cikinmu mu ba mu sani ba.
He, baki ji Hausawa sun ce in kana da kyau ƙara da wanka ba. Ke wallahi bari in miki rantsuwar ɗan musulmi, idan baki shan maganin mata an barki a baya bayan ma can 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 can. Ai duk wani namiji da kika ga bai wulaƙanta mace, duk wata mace da kika ga ta riƙe kambunta a gidan miji, to wallahi tallahi maganin mata ta riƙe. Duk da ake cewa ni bai yi bai yi, ƙarya ne, zo ki same ni in baki labari.
Ki ga yadda ake fifita ki akan sauran mata.
Cututtukan nan ma da ake yawan samu, ana yawan samu ne ta dalilin su. Kwata-kwata abin da ya sa ma ban amince da shi ba, bana amfani da shi.
Hafsat Maiwada Abubakar da aka fi sani da Home of Mighty a jihar Kaduna, Najeriya, ta shafe tsawon shekaru 7 tana wannan sana'a ta sayar da magungunan mata, da ta ce ta gaji wannan sana'an ne tun daga kaka da kakanni. Ta bayyana mana irin alfanun da take ganin waɗannan magungunan suna da shi ga matan da suka karɓe shi da hannu bibbiyu da ma rabe-raben shi.
Eh to, magungunan mata gaskiya suna da alfanu a jikin mace. Dan ba zan ɓoye miki ba, ita mace ko da kuwa a ce bata sha komai ba, ko tsarki ta yi da ruwan ɗumi, sai ta ji a jikinta cewa ta yi amfani da wani abu na daban, ta samu sauyi a wurin mai gida. Duk macen da take amfani da magungunan mata ingantattu ta bambanta da wacce ba ta yi. Sannan magungunan mata rabe-raben su akwai ɗan matsi, akwai na sha, akwai kuma na shafawa a jiki, akwai wanda zaki turara wanda shi wannan zai tsuke miki gabanki ya dawo miki da ɗumi wanda kika rasa yayin da kike budurwa kika zo kika yi aure. Akwai ɗumi da mace take rasa, wannan akwai turarurruka da za ta iya amfani da shi.
To amma Hafsat, da me da me kuke haɗa waɗannan magungunan?
To, magunguna dai da abubuwan da muke haɗawa, wasu zan gaya miki, wasu kuma sirrinmu ne na masu magunguna. Yanzu kamar in kika ɗauki kankana, akwai tsimin kankana da ake yi wanda muke haɗawa da sauran itatuwa da sauran sinadarai. Sannan in kika ɗauki kwakwa, shi ma akwai tsimi da ake yi na kwakwa. In kika ɗauki dabino, akwai tsimin da ake yi shi ma na dabino da su zuma da sauransu. Wannan za a haɗa da sauran itatuwa da sauran ganyayyaki. Idan aka zo na ɓangaren wannan na tsarki ko wani abu, ganyen magarya. Ganyen magarya abu mai kyau ne, ganyen lalle abu ne mai kyau. Mukan haɗa su da abubuwa da sinadaran abubuwa da su kanumfari da sauransu.
Tun da fari dai an ji yadda wasu mata suka yi maraba da wannan magunguna, yayin da wasu suka bayyana cewa ba sa amfani da su saboda irin faɗakarwar da likitoci ke musu a asibitoci kan irin barazanar amfani da waɗannan magungunan ga lafiyarsu. Dr. Maryam Abubakar likitar mata ce a jihar Kaduna, ta bayyana irin illolin da ke tattare da waɗannan kaya na ɗa'a.
Gaskiya suna da illoli. Sai kiga an ba mace kashin akuya ko a naɗa mata kashin ɓera.
Wata ma ba za a ce daga inserting ta je ta wanke ba. Wata za a iya ce mata wai sai bayan la'asar. Wayannan abubuwan kin inserting ɗinsa, mahaifanki na nan kusa da vagina ɗinki ko vulva ɗinki. Sai kiga an samu cervical cancer, an samu cancer of the vagina. Wata matan infection kaɗai ma yana buɗa ta. To tana da wannan infection ɗin ya buɗe ta, kuma ta je ta ɗauki wata, an ce wata ma tsumma, akwai wani wanda na gani aka ba da wani baƙin ƙyalle aka ce a cusa gaban zai ciko da sauransu, ta cire shi around 10 o'clock. 10 yayi, ashe bacci ya ɗauke ta, mai gida bai dawo da wuri ba. At the tail end vagina gaba ɗaya kame ya rufe. Da ya rufe, we have to do surgery a ƙara buɗe vagina, a ƙara cire wannan ƙyallen wanda ya riga ya gama gangrene mata vagina da uterus.
Home of Mighty, likitoci na gargaɗi kan waɗannan magunguna saboda rashin sanin haƙiƙanin dukkanin kayan da kuke haɗa su, kuma a kimiyyance akan shiga ɗakin gwaje-gwaje ne domin a tabbatar da ingancin magani da rashin sa kafin gabatar da shi ga jama'a. Shin wasu matakai ku kuke bi wajen tabbatar da cewa wannan magani bayi da illa, tunda kuna amfani har da su ganyayyaki?
Kamar ni, hatta da wanda zai sassaƙo min magani sai na san ingancin ya tsaftan shi yake. Sannan wurin tahowa da shi za a rufe shi yanda ƙura ko iska wani abu ko ba zai shiga ba. Sannan in aka kawo gida, wurin da za a ajiye shi, shi ma wannan a tsaftace yake. In aka kawo za mu zo mu wanke, sannan robobin ma da za mu zuba sai mun yi sterilizing ɗinsu, an tsaftace su, yanda ko kawo maka aka yi sai ka san cewa ba wai irin abubuwan da ka saba gani ba ne.
To Dr. Maryam, idan na dawo gare ki, mata dai kan yi amfani da waɗannan magunguna ne ba tare da la'akari da illolinsu ba domin su gyara zamantakewar su da mazajensu. Shin akwai wasu hanyoyin da mata za su bi domin su gyara kansu a kimiyyance wanda bayi da illa?
Medically we have a lot of things da ake amfani da su. Kayan matsin nan me ke kawo buɗewa? Is either mace ta yi yawo, ko mace ta haihu ba a yi stitching ɗinta ba, ko ba ta yi wankan jego da kyau ba, ko ba a kula da ita ba, ta bari sanyi ya shiga jikinta. Wa'innan abubuwan suke kawo mace ta buɗe. Kuma idan ta buɗe ana samun matsala. So there are things that you can use medically wa'inda they have not an yi approving ɗinsu. Za ta iya komawa inda ta haihu ko asibiti A je a mata stitches, a kama gurin a ɗinke, a scraping ɗin gurin, a gyara mata, kuma a ƙara ɗinka mata shi. Ba wai sai ta je wannan cusa-cusan ba. Akwai these things we call virgin. It helps, it keeps the place clean, sweet and nice. But kin je kin cusa abin da daga baya kina cirewa kin ji wani wari. Cin 'ya'yan itatuwan nan suna taimakawa, irin 'yan kankanan nan kenan, su aya, su dabino, a siya irin su abarban nan, a yi chopping ɗinsu into pieces, a haɗa su da a ɗan mamma, a sa a blender, a haɗa da kwakwa, duk yana taimakawa. Su cucumber ɗin nan, a haɗa su da kwakwa da madara, zai sa ki very very active.
To amma wasu hanyoyi kike ganin za a bi domin a kaucewa samun matsala, musamman ma na yanda mata da dama suke amfani da waɗannan magunguna?
Eh to, wannan sai da magungunan matan nan, muna iya ƙoƙarin mu mu ga abubuwan da ake ba mata suke cusawa a mahaifa. Wasu za su ce miki ba sa sa wannan na cusawan, sai dai na sha. Shi na sha ɗin nan zai ƙara ma wasu, sun ce yana ƙara musu ni'ima. A lokacin da ya ƙara miki wannan ni'iman, ya kamata mai gidanki ya sadu da ke, ki reaching stage of orgasm, ki kawo. Idan kika kawo, kin riga kin wanke wannan abun a jikinki, wannan shi ruwan da kike ta faman zubarwa ya riga ya tafi. To a certain stages shi ma na sha ɗin baya nan, ta dingi ya dingi damunta kenan, hannunta ɗin nan ta fito da shi daga kicin, ƙila ma ta yanka albasa ya dame ta, ta sa a gabanta, ko kuma ta yanka alayyaho bata ma wanke ba saboda susa da sauransu da yake damunta. Kin ga a nan ta ƙara ƙara wa gabanta ƙwayar cuta, infection zai shige ta. To irin wa'innan abubuwan gaskiya ni ina son mata su zauna, saboda na yi interview da mutane da yawa, sun ce min gaskiya magungunan mata is not possible a ce an gama saida, ba a saida su, tunda ba su denawa. Abin da ya kamata a yi, a bada shawara na cusawan nan a daina. So in za a iya taimakawa a gaya masu saidawa they should know the mixture they mix before selling out. Masu siya kuma su san what are they buying. To gaskiya gwamnati ta shigo a kawo NAFDAC issues.
Masu salon magana dai na cewa gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Da haka kuma zan yi sallama da ku masu sauraro a cikin shirin na wannan lokacin. A madadin abokan aiki da suka tallafa shirin har ya kammali ya zo gare ku. Sunana Fauziya Dauda da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
To madalla, yadda ta kaya kenan a cikin shirin Abu Namu, yanzu kuma sai shirin da ke sanya aya ga rayuwar ɗan adam.
DW darasin rayuwa.
A yanda na ganta nake neman ta, a lokacin da na ganta a wani guri daban can ba haka na ganta ba, saboda duk abin da nake so a tattare da ita na ga babu wannan. Sai na lura cewa tana ɓoye min wasu abubuwa da dama, wanda tana yin wasu abubuwa kamar su ciko da sauransu ne saboda ni.
To wannan shine batun da shirin darasin rayuwa na wannan makon zai yi nazari a kai tare da ni Binta Aliyu Zurmi.
Shekara 60 a gwagwarmaya, DW Hausa. Yarare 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 ga daɗaɗɗen zance. Rediyon jama'a Deutsche Welle shekara 60 a gwagwarmaya, DW Hausa. Kama tashar da kaje DW da wasu za su yi labaran mu fahimta mu je.
A cuci maza ko kuma ciko store kamar yadda masu mu'amalar kafafen sada zumuntar zamani na social media ke kiran shi. Matsalar da ta taso daga ƙarin gashi yanzu ta zarce zuwa ga ƙarin mama da mazaunai har ma da tsuke ƙugu. Wasu kan nemi kayayyakin da za su cicciko wuraren da suke buƙatar yin ƙari. Wasu kam na musamman suke yi wanda kan kai su ga gadon asibiti da za a ƙara duk inda suke buƙata a likitance. To yanzu haka wannan salon wata matsala ce da take ruguza aure a ƙasar Hausa. A yayin da wasu mazan kan mayar da hankali ga yanayin surar mace wacce ke burge su har ta kai su ga sha'awar samun ta a matsayin matarsu ta aure. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, da zarar mazan sun gane cewa ciko aka yi, sai a shiga takun saƙa da kan janyo babbar matsala, lamarin da ya sa wasu ba mazan ba ba matan ba ke cewa sun koyi darussa da dama.
To amma duk yaya aka kai ga wannan gabar? Kai tsaye za mu tattauna wannan batu da Hajiya Fatima da ke jihar Kaduna. To Hajiya Fatima, ya kike kallon wannan matsalar ƙara nan da tsuke can da matan wannan zamani ke yi?
To a gaskiya wannan ba ƙaramin matsala ba ce a wannan zamani. Kuma irin wannan abin da matan zamani suke yi na a cuci maza, wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa maza su daina yarda da mata a wannan zamani. Akwai namijin da idan ya ganki ƙirjinki masha Allah, dama shi abin da yake so kenan. Wannan sai ya ja hankalin shi gare ki. Akwai namijin da kuma shi dama kawai ya ga kina da mazaunai, kina da hips, shi ma wannan zai ga ya ja ra'ayin shi ya zo. To kin je kin yi.